Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 30. Iye, wannan kyau haka? Wani kyau kuma? Kaisa ta faɗa tana blushing. Tsaya mai quick selfie. Khalifa ya fito da iPhone ɗinsa ya fara ɗaukan su hoto. Bata cika saka atamfa ba, especially atamfa ɗinkin riga da skirt, amma yau shi ta saka. Baba ne ya siya mata a sallar da ta wuce. Kayan kawai ta saka, amma can ƙasan ranta tana tuhumar kanta. Anya ba don Nura ta yi shigar ba? To a surprise, Ashraf ya riga ta zuwa office don 8 ta gota lokacin da Khalifa ya sauke ta. Gaishe shi ta yi za ta koma desk ɗinta ya ce, "Peanut, tsaya." Kallon ta yi sama da ƙasa har sai da ta zargi kanta. Ko dai kayan sun matse ta sosai ne? Allah na gani ƙaramin gyale ta saka. Ke da Dad kun yi magana a kaina? Ta girgiza kai. Like, did you guys talked about marriage? Ta sake girgiza masa kai. Ya yi shiru sai kuma ya ce ta je kawai. Da alama bata san da maganar da Mom ta gaya masa ba. Shi ɗin ma har yanzu bai ji wani abu daga wajen Dad ba. Wannan satin ya so a yi maganar Tahir a ƙare, amma kuma zuwan uncle ɗinsa da rashin lafiyar Dad ya tsaida big reveal da yake so ya yi. Mom ta ce ya bari Monday tunda yau uncle ɗinsa zai tafi. Da zai fita ya kalli Kaisa ya ce, "Peanut, yau saurayinki ne zai zo kika yi wanka haka? Iskanci daɗin bata wanka ne?" Ta haɗe rai. Do you even have a boyfriend? Sir, office ba wajen tattauna personal life ɗin mutum ba ne. Allah ko? Yes. Ashraf ya fita yana dariya da ya tuno maganar Mom. Like shi da Peanut sai dai a mafarki. A duk faɗin kyawawan matan duniyan nan sai a ce wai ya settling da Peanut? Small boob, small butt, komai ma small. Ina. Wallahi Ashraf, ko ka aure ni ko kuma na je na gaya wa Dad duk abin da muka yi. You know your dad, ka san halinsa sarai. Are you blackmailing me? Ka ɗauke shi ko ma miye, ni dai abin da zan yi na gaya maka. Ya rage naka ka yi abin da ya dace ko kuma ka haɗu da fushin Dad ɗinka. Dariya Ashraf ya fara yi yana duba gefe da gefen su. Restaurant ɗin da suke ciki babu mutane sosai. Iya mutanen da zai iya gani wata budurwa ce da ta order noodles da kwai tana ci tana danna waya, sai can kuma wasu saurayi da budurwa su ma suna cin abinci, sai kuma mijin wata da side chick ɗinsa wanda suka shigo ɗazu kusan minti 4 da suka wuce. Suna zaune suna jiran odar su. Ita side chick ɗin tana ta yin selfie, shi kuma namijin yana kakkaucewa. Zaka iya gani daga fuskar shi cewa ba shi da gaskiya. You see, one thing da baki sani ba shine daga lokacin da kika faɗa wani ko wata abin da muka aikata behind closed doors, to kin shafa wa kanki baƙin fenti wanda zai dinga binki duk inda kika je. As for me, ya manna bayansa da kujera, zan iya faɗa wa duniya cewa ba da ke na fara ba kuma ba a kanki zan daina ba. Sabira ta haɗiye yawu tana wuri-wuri da idanu. Idan kika faɗa wa Dad wannan maganan, kina tunanin zai ce na aure ki ne? Ya yi wani dariyar rainin hankali ya ce, bari in baki wani labari. Dad wants me to marry your sister. Maryama? No. Sabira ta shiga ruɗu. Wace kanwa take da shi idan ba Maryama ba? Daidai lokacin da zuciyarta ya kira sunan Zainab, ta ji Ashraf ya ce, "Peanut, Zainab Peanut." Wasa kake ko? Ashraf, wasa kake ko? Shocking, right? Ya ɗora hannunsa akan tebul ya matso da fuskarsa saitinta ya ce, faɗa wa Dad ba option bane mai kyau. Zan baki shawara na ƙarshe. Ki je ki yi aurenki. Har Ashraf ya tashi ya bar wajen, Sabira bata farfaɗo daga suman zaune da ta yi ba. Ta kasa gane gaskiya Ashraf ya faɗa ko kuma dai ya faɗa mata ne saboda kawai ta fita harkansa. Zainab dai. Zainab Dad ɗinsa yake so ya aura akan me? In dai Zainab ne to wallahi ba za ta yarda ba. Zainab bata deserving Ashraf ba, no way. Sabira ta ɗau jakarta ta miƙe tana dannawa Hajiyar ta kira. Tana ɗaukan wayar ta ce, "Hajiya, yanzu da na aure Ashraf gara wata bare ta aure shi? I'm his cousin fa. Ba ta inda suka haɗu da Zainab." Daga ɓangaren Hajiya ta ce, "Ban gane me kike faɗa ba. Ina kika je ne da sassafe? Khalid ya zo neman ki ɗazu." Hajiya, wai Dad zai haɗa Ashraf da Zainab, zai su moli fa. Hajiya ta yi shiru tana son haɗa zaren kalamin Sabira. Ita da Sara sun yi magana akan za su haɗu yau su tattauna maganar auren Ashraf ɗin. Ba ta da wata masaniya akan maganar Zainab. Hajiya, say something. Tsaya, ina zuwa, ta kashe wayar. Ko da Sabira ta shiga motar ta, ta jima tana cikin motar bata tada motar ba. Za ta iya jure rashin Ashraf, amma ba rasawar da Zainab za ta samu ba. Abin kunya ne a gare ta ta rasa Ashraf.
Wacce bata kai ta ba ta same shi. Ta tada mota, ta figi motar da gudu ta bar restaurant ɗin. Tafi Hajiya Halima ta fara yi lokacin da mom ɗin Ashraf ta labarta mata yadda suka yi da yayanta. Bai sake tada maganar Ƙayyisa ba, amma ita da Hajiya Haliman duka sun san halin Dad. Inda ya fara maganar abu, to ba wasa yake ba, har zuciyarsa hakan take. Yanzu fi sabilillahi yaya mai kuɗi ya rasa yarinyar da zai kakaɓa wa Ashraf ɗina sai 'yar mitsilar yarinyar nan? Like, how comes? To kin san dai yadda yayanki yake lissafinsa, yanzu haka zuwan Alhaji Bashir ne ma ya sa shi dakatar da maganar. Dariya Hajiya ta sa, tana yi tana iye. Ni yanzu so nake mu kashe wutan cire Ashraf a CEO. In har ya maida shi matsayinsa na da, zan san yadda zan shawo hankalinsa ya haƙura da maganar yarinyar nan. And please, ke ma ki nema mana wacce za mu kawo mishi a madadinta. Kin san Allah, ni dama tun da Alhaji ya ce zai kawo yarinyar nan na san ba za a tsinana alkhairi ba. Yarinyar nan bad luck ce. Shekarun baya da ta zauna a gidan ma sai da na yi da gaske kafin ta gaji da nashin tsiya ta koma inda ta fito. Kar ki damu, bari a gama bikin Sabira. Zan samo wa Ashraf yarinyar da shi kan shi yayan zai yaba da ita. Mom sanin irin yarinyar da Dad ke nema wa Ashraf ta ce, Halima, please ki nemi wacce take da nutsuwa. Ai kwantar da hankalinki, na san irin taste ɗinsa. 'Yan matan Abuja babu kalar wacce ban santa ba. Idan classy ustaziya yake so, zan nemo masa ita. Thank you, Halima. Na san ba za ki bari na sha kunya ba. Idan aka maimaita mistake ɗin da aka yi akan Zulfa, zan rasa Ashraf. Just relax. Yaya mai kuɗi bai isa ya haɗa wannan shirmen ba. Ita ma yarinyar nan idan na ga dama sai ta bar gidan nan. Relocation ɗin dole zan mata ta je can ta ƙarata. Duka hiran da suke, Maryama na laɓe tana jin su. Lokacin da mom ɗin Ashraf ta zo, ita aka kira ta yi serving ɗinta, shi yasa ta laɓe ta stairs tana jin su. Ta ji duk abin da Hajiya ta faɗa, amma sama sama take jin maganar mom saboda ita ba ta ɗaga murya kamar Hajiyar. Lokacin da ta shiga ɗaki, ƙwalla ne ya fara zubo mata. Ashraf ɗinta ake son haɗawa da Ƙayyisa? Wannan ugly yarinyar? Ta tsaya gaban madubi tana kallon kanta. Fara ce, doguwa ce, tana da ilimi, tana da duk abin da za a kira da kyau a kuma yaba ta. Wani ɗaci ya taru mata a makogwaro kamar mai zazzaɓin malaria. Ya ma aka yi Dad ya san Ƙayyisa ne? Ta tuno ranar da suka je gidan tare. Hankalin Dad yana kanta, amma daga shegiyar ta koma daga baya ta kai masa littafi, shikenan kuma ta ɗauke masa hankali. Ashe shi yasa ta ƙi gaya mata abin da Dad ɗin ya faɗa ranar da yasa aka sake kira masa ita. Munafuka. Maryama ta furta a fili. Littafin Ƙayyisa da ke kan dressing mirror ta ɗauka ta yi cilli da shi. Ta sake bin sauran littattafan da ta jera a saman wardrobe ɗin kusa da gadonsu, duk ta yi wurgi da su. Da babu Ƙayyisa, da Dad ɗin Ashraf bai ga Ƙayyisa ba, da yanzu ita za a haɗa da Ashraf. Kai, anya ba wani abin ta yi wa Dad ba, duk wannan carbin da take duk dare da asuba, anya ba wani siddabarin ba ne? Ranar ta ji Khalifa na ce mata ta koya masa wazifa. An ce masu jan carbin nan fa sai a hankali. Lokacin da suke level 1, akwai wani ɗan class ɗinsu da yake ikirarin idan yana neman abu da gaggawa, wai yana zama ya karanta Ya Laɗifu ƙafa 1000, ƙafa dubu nawa ne ma, ta ma manta adadin. Wai idan ya haɗa da jauhara shi kenan zai samu abin. Anya Ƙayyisa ba Ya Laɗifu take yi wa Dad ɗin Ashraf ba? Wani ɗan sanyin da ta ji shine da mom ɗin Ashraf da Hajiya duk ba su son abin, don haka ba zai ma yiwu ba. Da wannan tunanin ta rarrashi kanta ta daina hawaye. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.